Kuɗi in gaya maka. Ban taɓa ganin mahaluki duk yawon duniya. Na shiga ƙasashe, ina ganin za su kai kusan 40 a rayuwata. Duk yawon da ne na duniya, ban taɓa ganin mutum ɗan mutum mahaluki mai hasada irin Malam Bahaushe ba. In ka fitar da art ɗina, kuma haka zan ci gaba da fitar da art ɗina. Idan na yi kuskure, Allahu Gafur Rahim, ya san me nake yi, kuma ya san me yasa nake yi, kamar yadda ya san waɗanda sauran Larabawa suke yi, sauran Turawa suke yi, sauran Musulmai suke yi.
Wanda ya nisa dai aka ce baya jin kira. Bisa ga alama Soja Boy ya riga ya yi irin wannan nisa. Bayan da ya ba da shawara wa 'yan fim da kuma dukkan wani artist daga arewacin Najeriya kan su yi watsi da maganan al'ada ko addini, su rungumi zamani ta hanyar rungume-rungumen 'yan mata a cikin ayyukan nasu. Kuma gaba gaɗi ya fara aiwatar da hakan. To amma mutanen arewa wanda Soja Boy ɗin ke wakilta sun masa ca akan wannan sabon salo nasa. Ko a live da suka gudanar a daren jiya, mutane sun yi ta tsokaci tare da ankarar da shi da nuna masa hannunka mai sanda kan cewa ya sauya salo. Amma Soja Boy ko a jikinsa, wai an tsakuri kakkausa.
Nigerian music ko kuma American movie ko music, that's the way I'm doing it. Oh, an ba ina koya mutane ba ne, art nake yi. Kuma ya zama wajibi ka gan shi a matsayin art, saboda a yanda kake kallon nasa a haka kake kallon nawa. Ba gidanku na zo ba, ba kofan gidanku na zo ban ci a zan na haɗa wani wata cikin yaran unguwa, kowa ya fito gani zan koya mutum yanda ake taɓa mace ko yanda ake rungumar mace. Ba haka ne ba. Waka ne, kuma ina mata waƙa a matsayin ita ce masoyiyata. Taɓa ta. That's all. After that, that's all. Kuma duk sauran waƙoƙin na duniya har na Larabawa.
Amma
Tsaya mana, waƙoƙin duniya har na Larabawa waɗanda su aka ciro Muhammadu Rasulullah daga cikin abin nan jinsin su, aka soke Qur'ani da yaren su, har da su ɗin haka suke.
Suna yi. Amma ka san ko ina akwai wayanda daidai a different, duk yanda kai akwai wanda yi.
To, yanzu me kake
Na'am?
Haka suke yi. So su me yasa ba a yi musu magana ba, su da addinin ya fito daga gurin su? Ko kuma kana son ka ce mun duk duniya kowa ba daidai yake ba, Malam Bahaushe kaɗai yake yin daidai?
A ai duk duniya yanzu ban iya ci maka ga wanda yake daidai, sai dai na wani ya fi na wani.
No, abin da nake nufi wai kaman al'adan da muke complain cewa ai a mu ba a saba ganin haka ba, waye waye. So kana son ka ga mun cewa duk mutanen duniya duk ba daidai suke ba, Malam Bahaushe kaɗai yake?
A ko Malam Bahaushe yana yin ba daidai ba.
Ba yana yin ba daidai ba, ya fi kowa yin ba daidai ba ma da gidan.
Sosai. A to ka san ya danganta daga kai da
Dan duk duniya ba kana ji? Kuɗi in gaya maka. Ban taɓa ganin mahaluki duk yawon duniya. Na shiga ƙasashe, ina ganin za su kai kusan 40 a rayuwata. Duk yawon da ne na duniya, ban taɓa ganin mutum ɗan mutum mahaluki mai hasada irin Malam Bahaushe ba. Wallahi tallahi, wani yana magana ne a social media ɗin nan ko kuma yana commenting ne, ba wai dan abun bai masa ba, a ya za a yi a ce Soja Boy ne yake art nake yi. Ya haƙuri, art nake yi,
Yes, kamar yadda na ce maka, kamar yadda na ga akwai wa'anda actually they want to be like you, so as long as you are doing something, dole za su koya daga gare ka. Yes, ya ko ka ce ka a koya, sai an koya.
Magana ta gaskiya.
Abu yanzu ka tun da dai ka ce yes, ka san abin da kake yi, yes, is not okay, kuma ba wai sai dai ba kai wani ba, to ai babu laifi. Dama in mutum yana abu ya san ba daidai ba ne yi yake according to wani dalili ko wani abu, muna sa ran daga gaba insha Allah zai daina. We hope so.
To Alhaji, yanzu in ka ce duk abin da ake sai an yi daidai, akwai abu ƙwaya ɗaya da muke duk da sallar ba daidai ake ta ba.
Sallar ma ba daidai ake ba, muna iya ƙoƙarin mu dai mu yi.
Sallar ma ba mu iya koyo miki. To mutanen mu ne kawai su in ba su saba gani ba, su fara koyan gani, saboda wannan wani sabon era ne na art.
Amma dai
Ni haka ne choosing, kuma a tsari na constitution ɗin Najeriya babu ƙwaya guri ɗaya da za a kama da laifi dan ban yi laifi ba.
A constitution in Najeriya babu laifi, amma dai in aka je hadisai da Qur'ani, gaskiya da gyare-gyare.
To in kana maganar hadisi da Qur'ani, yanda ka biyo rayuwata zaka dinga fitar da art ɗina, kuma haka zan ci gaba da fitar da art ɗina. Idan na yi kuskure, Allahu Ghafur Rahim, ya san me nake yi, kuma ya san me yasa nake yi, kamar yanda ya san waɗanda sauran Larabawa suke yi, sauran Turawa suke yi, sauran Musulmai suke yi. Art nake yi, kuma da art ɗin nan nake samun kuɗi, nake zuwa ina taimakon su waɗanda suke zagi na. Mafi yawanci 'yan Sokoton, ina ganin 'yan Sokoto da yawa sun fi zagi na. Duniya ba wanda ya amfana da ni kamar 'yan Sokoton. To amma ka san abin da ya sa bana wani damar da kaina?
Sokoto?
Ni Basakkwace ne, ni dan Sokoto ne, Bahaushe, Musulmi. Kuma dole sai an haƙura da ni a matsayina na dan Sokoto, kuma ina son kowa na Sokoto.
Duk ɗan Sokoto ina son shi, ko yana so ko baya so na, ko zai zage ni ko ba zai zage ni ba, in dai ka ɗan Sokoto ne, ai nawa ne.
A mu tun da ai dama da
Shi India, ni Bahaushe, ina ma magana za ta so gashi kai mu in duk abin da na faɗa kana fahimta, duk abin da ka faɗa ina fahimta. Ka gane batun cewa why are you the chosen one? Saboda kai musulmi ne, kuma umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
A'a, su ma musulmi ne, kace saboda ni Bahaushe su ma
Wannan ba yana kanka In yau kai ka gani, abin da kake so gane, haƙƙi ne akan ka, Soja Boy. In ka ga ina wani abu, wajibi ne ka gaya mun. In ba ka gaya mun ɗin nan ba, sai Allah ya tambaye ka. Ka gane abin da ke nufi? Wannan magana da kake ganin ana yi, wajibi ne a yi, nauyi ne ake saukarwa.
Hello.
Allah ta'ala yana cewa wal takum minkum yad'una na ni ina jin ka.
Network ɗina ne ko nashi, jama'a?
Kuna ji na?
Hello. Network ina ne ko nashi?
Gaskiya naka ne, na Soja Boy ne.
Kana ji, Soja?
Nawa ne ko?
Eh, ma yanzu.
To ku tsaya, ku tsaya, kada ku tafi, ina zuwa. Yanzu fa?
Eh, muna jin ka yanzu. Kana jin mu?
Yawa, ina jin ku loud and clear.
Yawwa, so batun cewa why are you the chosen one, dalili guda biyu ne: saboda kai musulmi ne, kuma akwai al'ukhuwa al-islamiyya.
Su ma musulmai ne, kace da ni Bahaushe ne.
To a'a, ai wannan musulunci shine komai. Musulunci shine komai. In yau kai Bahaushe ne, dan garinmu, dan uwana na jini, in kai ba musulmi bane, ka a wurin Allah da kuma ni tsari na addini, wato wanda yake kila Bayarabe ko Inyamuri musulmi shine ainihin dan uwana na kusa da ni sama da kai da kake dan uwana na jini Bahaushe dan garinmu da musulunci bai haɗan ba. Ina ƙara gaya maka, musulunci shine komai, shi muke fara sawa a gaba. Kuma duk abin da muka ɗauko a rayuwa sai mun yi weighing ɗinsa a skeli na imani na addini. In ya ci karo da addini, in dai kai musulmi ne, kamar yadda nake ga maka, wannan ita ce tsarin. In dai addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadin Rasulullah, wanda aka haifa a Makka, ya yi hijira ya tafi garin Madina, wanda aka saukarwa da Alkur'ani tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas, in dai musuluncin da wannan annabin ya zo da shi, shi kake practice, dole sai ka bi tsarin nasa. Domin ka'ida ce fa in Allah yake cewa in tudi'uhu tahtadu, in kuka yi masa biyayya kun shirya, sannan in kuka saba masa, wallahi babu nasara, babu cin riba, duk abin da mutum zai samu. Babu nasara, babu cin riba.
Akar makalla Abu Sufyan. Babu fa guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo, tsaya ka ji, babu guri ƙwaya ɗaya da muke cin karo akan magana ta addini. Babu magana ƙwaya ɗaya da ka faɗa akan magana addini da nace ban yarda ba ko kuma nace a'a, ba haka bane.
Ai Soja, abin da ke so gane, ba a cirewa, ba magana. Yanzu ga misali wannan yarinyar da ta yi magana kwanaki, Nafisa, take cewa in ana magana ai social life, ai ba ka da wani social life da ya wuce maka addini. Ai shi addini ba ije shi a gefe, abu ne da ake riƙe shi ko ina da shi ake tafiya.
To, amma ka san me amma ka san me matsalar?
Na'am.
Eh, amma ka san me matsala, Abu Sufyan? Kaga iya nan da kake faɗa? A iya nan wannan maganan take, na rantse da wanda ya halicce ni. Muna da mutum 1100 da suke kallo. Na rantse ma da wanda ya halicce ni. Gabaki ɗayan su yanzu bai faka cire mutum 100 ko 200 waɗanda ba sa aikata abin da ya fi abin da nake yi muni. Don wallahi ba zan gaya ma wani abin da baka sani ba. Ba zan gaya ma abin da baka sani ba. Ka je kai bincike a kaina. Wallahi tallahi ba za ka samu mahaluki ƙwaya ɗaya mai numfashi da yake bi na kuɗi ba, in dai ba mahaifiyata ba. Sannan wallahi ƙarya ne mutum ya buɗe baki ya ce Soja Boy ya cuce shi. Ina da ƙarfi ta ko ta ko ina da zan iya cutar, ban taɓa yi ba saboda na san ba daidai ba ne kuma ba na son a cuce ni, saboda haka ba zan yi cutuwa ba. Sannan imani ina da shi, sannan sallah ina yi, sannan gwargwadon hali inda nake da ƙarfi ina sadaka. Ka gane? So
To ai Soja Boy, musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Musulunci ba ya tsaya a nan wurin. Ɗazuna maka wannan bayanin. Ɗazuna maka wannan magana.
Ban shan sigari, ban shan ƙwaya, ban shan giya.
Ɗazuna maka wannan bayanin, Soja Boy, ka fahimce ni. Abin da nake nuna maka.
Na fahimce ka. To ai
Yanzu maganan nan da nake maka, kila ina shan wani abu, akwai mace a kusa da ni. Ka gane abin ya nufi? Amma fa wannan ba zai justifying ba, ka gane wannan daga cikin abin da salo Ka gane?
I did not say that I'm trying to justify it. I'm only saying that why are we being like a hypocrite? Why people are gathering on my head saying that, oh, it's haram, oh, it's art. Ba halak bane, na sani, but that's the business.
Soja, in akwai mace a kusa da ni yanzu, Kamar yadda na faɗa, in akwai mace a kusa da ni yanzu, kai baka sani ba, mutum 1000 ne ba su sani ba.
You either have to do it that way or you have to
Amma da zan buɗe live haka in fito da kaina a ga mace a kusa da ni, to wannan dole haƙƙi ne akan 'yan uwana musulmi su ci a kaina.
Eh, to in sun yi caɗin akan ka, sai su bincike ka su ji me kake. In ka musu bayani irin
wannan da ai nan duk fa magana ake yi.